Wannan shine mutumin da shekarar shi 8 bai bacci ba, likitoci ma sun kasa gane me yake damun shi. Saboda ilimin science ya ce mutum ba zai iya kwana 11 ba ba tare da ya bacci ba. Amma kuma wannan bawan Allah ya karya ilimin science da ya shekara 8 bai bacci ba. A wani ƙauye mai suna Kigara da yake Tanzania, an samu wani mutumi ɗan shekara 27 mai suna Isa, wanda ya kasa yin bacci tsawon shekara 8. Rayuwar dai wannan mutumin bata kasance koyaushe a haka ba. Isa dai mutum ne mai ƙaramin ƙarfi, sannan kuma yana yin aikin lebura don ya taimaka wa iyayen shi. A shekarar 2016, bayan ya gama aikin shi na lebura, ya gaji, sai ya komo gida don ya yi wanka ya kwanta ya huta. Bayan ya gama yin wanka ya kwanta kenan zai yi bacci, amma kuma sai ya ga baccin ya ƙi zuwa, ya yi ya yi ya yi baccin ya zuwa, amma kuma baccin ya ƙi zuwa. Har dai safiya ta waye bai iya yayi bacci ba, amma kuma a lokacin bai ɗauki abin serious ba. Sai da wata dare ta zo ya kwanta ya bacci, kuma ya ga baccin dai still ya ƙi zuwa. A haka dai kwana ɗaya, biyu, kwanaki suka koma satanni, satanni suka koma watanni, watanni kuma suka koma shekaru. Iyayen shi dai sun yi ƙoƙarin yawo da shi asibiti da yawa don a duba shi. Ana gwada lafiyar shi, ƙwaƙwalwar shi da idon shi duka, amma likitocin sai su ga babu abin da yake damun shi. Isa dai ya ce akwai wahala sosai zama mutumin da baya iya yin bacci. A kowane daren da kowa ke yin bacci, amma kuma shi kaɗai a farke. Kuma ya ce a koda yaushe idon shi yana mai zafi kamar an zuba mai barkono. Kan shi ma haka yana yi mai ciwo a kullum. Duka abokanan shi da suka taso tare suna jin tsoron kusantar shi, don suna ganin shafar aljanu ne, su ma kada abin ya shafe su. Mamar shi kuma mai suna Halima ta ce sun yawo neman magani, amma har yanzu babu abin da ya canza. Kuma ta ce a gaskiya ɗanta yana cikin wahala, amma ba abin da za ta yi a kai sai dai ta mai addu'a. Ta kuma faɗa cewa tun da dai likitoci sun kasa gane me yake damun shi, tabbas to akwai sa hannun aljanu. Yana wahala saboda a kullum a gajiye yake, sannan kuma ba zai iya yin bacci ba ya huta.